A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ware kimanin Naira biliyan 7 domin tafiye-tafiyensa a kasafin kuɗi. A kuma labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta bayyana zagin mutane a kafofin sadarwa laifi ne babba a ƙasar nan. Da ya ƙetare a labaran za ku ji cewa Faransa ta janye dakarunta daga ƙasar Chadi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima za su kashe kimanin Naira biliyan 9.36 a tafiye-tafiyen cikin gida da na ƙasashen waje da maƙulashe a baɗi, kamar yadda yake ƙunshe a cikin kasafin kuɗin wanda Tinubu ya gabatar a gaban majalisa. Shugaban zai kashe Naira biliyan 7.44 a tafiye-tafiye da sauran maƙulashe. Shi kuma Shettima zai kashe Naira biliyan 1.9. Tafiye-tafiyen shugaban ƙasan zuwa ƙasashen waje za su laƙume Naira biliyan 6.14, sannan tafiye-tafiyensa na cikin gida za su laƙume Naira miliyan 873.9. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasa zai kashe Naira biliyan 1.31 a tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje da kuma Naira miliyan 417.5 a tafiye-tafiyen cikin gida. A shekarar 2024, Tinubu da Shettima da uwargidan shugaban ƙasa sun kashe kusan Naira biliyan 5.24 a tafiye-tafiye a tsakanin Janairu zuwa watan Maris, kamar yadda manema labarai suka rawaito daga wani rahoton tafiye-tafiye ta manhajar GovSpend, wanda ke ƙididdige kashe kuɗaɗen gwamnati. A wani ci gaban kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a gaggauta gudanar da bincike domin gano musabbabin turmutsutsun da ya afku a jihar Oyo, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar yara 35 tare da jikkata wasu a wurin taron al'ada na yara. Tinubu ya bayyana wannan buƙatar ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana matuƙar kaɗuwarsa sannan ya miƙa ta'aziyyarsa ga gwamnati da iyalan waɗanda abin ya shafa da al'ummar jihar baki ɗaya. A ranar Alhamis, 'yan sanda sun ce sun kama mutum bakwai da suke da alaƙa da shirya taron da ya janyo turmutsutsu, ciki har da wanda ta shirya taron, tsohuwar matar Ooni na Ife, Naomi Silekunola. Wasu iyaye da suka zanta da 'yan jarida sun ce sun raka yaransu taron ne domin an yi alƙawarin za a raba kuɗi Naira 5,000 ga duk wanda ya je, sannan za a raba abinci kyauta. Majalisar Dattawa ta umarci Babban Bankin Ƙasa wato CBN ya sake nazari kan manufofinsa na kuɗi saboda waɗanda ya yi amfani da su a shekarar da muke ƙoƙarin bankwana ba su yi tasiri ba. Kwamitin kula da bankuna da cibiyoyin kuɗi da na inshora na majalisar ya kuma nemi jin ba'asi a kan matsalar ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da ita yanzu da kuma ƙaruwar tsofaffin kuɗi a hannun mutane. Matakin na zuwa ne bayan gayyatar da kwamitin ya yi wa gwamnan Babban Bankin Ƙasa Olayemi Cardoso don yi musu ƙarin bayani kan nasarori da bankin ya samu game da manufofinsa na kuɗi na shekarar 2024. Tsohon shugaban Majalisar Wakilai Yakubu Dogara ya ce koma bayan da ake samu a yankin Arewa laifi ne na jagororin siyasar yankin. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasar nan da su goya Tinubu baya kan yunƙurinsa na inganta tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar ƙudurorin haraji. Dogara ya bayyana haka ne a wani taron jagorancin Kiristoci 'yan arewacin ƙasar nan, inda ya ce jagororin yankin ba su yi amfani da damar da suke da shi na kusan shekara 40 ba, wanda hakan a cewarsa ya jefa yankin talauci da rashin aikin yi. Kakakin rundunar 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya ce zagin mutane a kafofin sadarwa laifi ne a ƙarƙashin dokokin ƙasar nan, wanda kuma duk wanda ya aikata zai iya fuskantar hukunci. Adejobi ya wallafa haka ne a shafinsa na X, wanda a da aka fi sani da Twitter, inda ya ce zagin mutane a kafofin sadarwa ba furta albarkacin baki ba ne. Cin zarafi ta kafafen sadarwa daban yake da ɓata suna kuma babban laifi ne wanda mai aikatawa zai iya fuskantar hukunci. Daga ƙetare, ma'aikatar tsaron Chadi ta ce ƙasar Faransa ta soma janye dakarunta daga ƙasar a ranar Juma'a bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar soji tsakanin ƙasashen biyu. Sojoji 120 ne suka tashi daga babban birnin ƙasar N'Djamena zuwa Faransa. Ma'aikatar tsaron Chadi ta bayyana haka ne a shafinta na Facebook. Ƙasar Chadi dai ta kasance wata babbar hanya da Faransa ke amfani da ita wajen ci gaba da kasancewarta a nahiyar Afirka, musamman a yankin Sahel tun bayan janyewar dakarunta daga Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. A ranar 28 ga watan Nuwamba ne ƙasar ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro ta shekarar 1960. Faransa da ke da dakaru 1,000 a Chadi ba ta ce komai ba kan lamarin.
A shekarun baya-bayan nan shugabannin mulkin sojin Mali da Nijar da kuma Burkina Faso na nuna alamun ƙulla sabon ƙawance da ƙasar Rasha. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A labarin wasannin yau za mu iya cewa sati ya sake zagayowa, domin kuwa yau ma dai Asabar ce, inda za a ci gaba fafatawa a tsakanin ƙungiyoyi a gasannin Premier da La Liga da nan gida Najeriya, inda za mu ga da a nan gida Najeriya Kano Pillars take tare da Niger Tornadoes da za su fafata da misalin ƙarfe 3, yayin da Sunshine Stars kuwa ta karambata da El-Kanemi Warriors, yayin da Bendel Insurance da misalin ƙarfe 5:30 za ta buga da Lobi Stars. A gasar Premier kuwa Aston Villa ce take tare da Man City, inda za mu ga da rabar jigumi da cewa Man City din ba ta kan ganiya. Brentford kuwa za ta fafata da Nottingham Forest, yayin da Ipswich take tare da Newcastle United. Arsenal kuwa za ta buga ne da Crystal Palace, yayin da Brighton take tare da West Ham United. Idan kuma ka ƙetara zuwa La Liga, za mu ga inda Getafe za ta buga da Mallorca, yayin da Celta Vigo za ta waye barje gumi da Real Sociedad, yayin da Osasuna za ta buga da Athletic Club. Barca kuwa za ta buga ne da Atletico Madrid, wato biyu daga cikin manyan club club da ke Spaniya. A inda a halin yanzu wacce ke kan teburin na La Liga ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da Atletico Madrid take biye mata da maki 38, duk da ma dai ita ma Barca makin ta 38 ne. Ta uku a teburin ita ce Real Madrid mai maki 37. To ku ci gaba bibiyar mu domin samun sakamakon waɗannan wasanni da za a fafata.
To duka duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na S wanda da aka sani da Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.